Bismillahirrahmanirrahim. Sakaci kashi na 16. Dogon ajiyar zuciya malam ya tare da jinjina wannan al'amari, har yanzu yana mamakin halin waɗannan mutane. Gyaran muryar da ya ce ta jawo hankalin mutanen ɗakin gare shi. Tabbas jin wannan labari ya matuƙar girgiza ni. Na yi matuƙar mamakin abin da kuka aikata. Yanzu a ce kuna ɗiyan musulmai amma ku ɗauki ɗabi'ar bature ku saka ma kanku. Tabbas kun yi babban kuskure a rayuwarku. Kuna da masaniya duk abin da yaro ya tashi da shi yana cikin ƙwaƙwalwar shi har zuwa girman shi. Ko da yaranku sun yafe muku, tabbas ba za su manta abin da kuka aikata musu ba har ƙarshen rayuwarsu. Wani kuka ne ya sake ƙwace ma Anwa jin irin abin da sakaci ya ja musu. Kada ku tsorata da dawowata, domin na yi mantuwar babban al'amari da ya faru da Din, wanda ƙaddara da kuma sakacinku ne ya ja mashi. Cike da mamaki suke kallon Fatima ta bayyana yanzu. Komi ya canja, ƙaddara ta gifta, ko in ce sakaci ya ja mazin, yanzu shi ɗin ruwa biyu ne. A taƙaice dai shi ɗin rabi mutum ne rabi aljani. Illahirin mutanen da ke cikin ɗakin idanunsu waje suka yi cike da tashin hankali. Kukan da Anwa ke yi cak ya tsaya domin jinta take yi tamkar a wata duniya take. Na san ba za ku rasa magani ba da addinin Musulunci ya amince da shi, ku yi ma Din magani. Ku san ta yadda ma za ku fuskanci su Din lokacin da za su farka, domin al'amarin akwai wahalar yiwuwa, musamman ma yadda Din ya tsane ku. Mun bar ku lafiya, cewar Fahad, a take suka ɓace. Don Allah na roƙe ka ka maida min ɗana mutum, ya zaka ce mani ya zama ruwa biyu? Malam, na roƙe ka ka maida mini shi mutum. Wayyo, na cuci kaina, na cuce ku, na yi nadama, ku yafe min. Wayyo Allah, Hajiya ki sa baki. Kasa magana malami cike da damuwa a fuskar shi. Malam, akwai wata addu'a ko magani da za a yi ma jika na amfani da ita wurin kuma samun lafiyar shi? Abba ya faɗa ne cike da jimamin wannan al'amarin. Eh to, akwai addu'ar da zami cikin huwacewar Ubangiji zai samu lafiya, amma fa ba zai dawo mutum gabaki ɗaya ba, sai da addu'a kawai, domin sakacin ku ya cutar da yaron ku. Wannan kaɗai ya ishe ku darasi da sakacin ku. Yaran mu kuma amana ce aka bamu, kuma gobe kiyama sai an tambaye mu, sai an tambaye mu akan kiwon da aka bamu. Ni yanzu babu abin da zan ce muku domin duniya ta riga da ta koyar da ku darasi. Maganar maganin Din kuma za ni ƙaro almajiri, za ni aiko almajiri ya kawo maku. Rufe bakin shi yayi daidai da farkawar su Din gabaki ɗayansu. Kallon inda suke ne suka fara cike da tunanin wace duniya suke. Anwa da gudu ta taso tana rungume yaranta. Gana haka ya sa Din rungume ƙannan shi tare da kuma dakatar da ita da hannun shi. Kada ki kuskura ki taɓa mu. Me yasa zaki mana haka? Me yasa kika maido mu inda ba a san darajar mu ba? Ki zo ki tafi da mu. Anwar ne ya taso da nufin ɗaukar Aiman. Ba ni co, ni wannan ni wurin Abba Musgar zani. Abba, Aiman ya ci gaba da kuka yana kiran Musgar ɗin da Musgira. Sokoko suka tsaya suna kallon yaran, kuka take, hawaye na zuba a fuskarta. Nadama da takaicin abin da suka aikata ya rufe su. Din, iyayenku fa ne, zo nan kai, kaji Aiman ɗina? Hajiya ta faɗa tare da ɗaukar Aiman. Hajiya, ba sa son mu, ba sa ƙaunar mu. Ku shaida ne, sun banzatar da rayuwar mu. Hajiya, mu dai ba mu dan Hajiya, mu dai ku raba mu da su, cewar Dina ɗin da ke makale jikin Din. Abu kuwa babu abin da ya iya cewa face raka malam da ya yi suka fice. Nan suka bar Anwar ɗin da Anwar sake da baki ga kuma yara sun yi wurin Hajiya. Yinin ranar yinin juyin duniya an yi, amma yaran fur sun ƙi zuwa gurin iyayen. Daga ƙarshe ma marece ne na yi, Aiman ya hau kuka shi wurin Musgula zai tafi. Tun ana rarrashin shi har abin ya kai ga kula Hajiya. Kai, wannan al'amarin bai yi daɗi ba. Musgula, Allah wadarai da wannan al'amari. Ka yi mana shiru ko kuma in zabga maka mari. Ai duk sanadiyar sakacinku ne. Kai, Allah wadaran hali irin naku. Hajiya ta faɗa tare da shigewa ɗaki. Kuka take yi tana rarrashin Aiman, amma kuka yake yana fisga hannun shi. Daga ƙarshe Din ya ɗauke shi suka fita wajen gidan. Yau kimanin mako 2 da dawowar su Din, amma babu abin da ya canja tun abin na damun su Hajiya har ya fara ba su haushi. Maganin Din kuwa an bashi ya sha, sai dai a ce alhamdulillah, domin kuwa dawowar shi mutum zalla abu ne mai matuƙar wahala. Kwata-kwata yaran ba su san ma zuwa kusa da iyayensu.
Sun fi son zama kusa da kakar tasu hatta Din. Hajiya sun yanke shawarar gobe Anwa za su koma gidansu ko don karatun yaran da aka datse musu na tsayin lokaci. Zazzaune suke cikin falo, babu mai yi ma wani magana. Kiran yaran Hajiya ta tare da kiran su Anwar. Din, na san kai yaro ne mai hankali haɗi da natsuwa. Din yaron kirki, bai yin fushi kuma ya ƙi sakowa daga iyayen ya ƙi bai yin fushi kuma ya ƙi sakowa ga iyayen shi. Ko da sun ɓata maka kai ma dole ku ne, babu yanda za ku sai haƙuri. Amma ko ni na san ba su kyauta maka ba, ba su kyauta maka ko kaɗan ba, amma ka yi haƙuri ka bi iyayenka domin ka san girman matsayinka a gurinsu. Din, na san kana da haƙuri da biyayya, to ka ƙara akan wanda na sani, kaji? Tashi ka je ka gaida su domin ko gobe za ku koma gidanku. Jikin Din ne ya yi sanyi, ya yi ji haushin yadda yake ji, ya ji ya ɗan ma rage, don haka gaida su yayi tare da kuma komawa gefe ya zauna. Salama da suka jiyo ce ta sanya Anwa miƙewa domin ganin waye. Tabbas ta shaida wannan matar, don haka a tsorace ce ta ce mata su shiga. Ganin ta yasa yaran tashi da gudu tare da nufarta suka rungume ta. Wasu hawaye suka fara kwarara a fuskar Anwa ganin yadda yaranta suka saki jiki da Fatima, amma ita ba su ma yadda da ita, ba su ma yadda da ita bare su zo inda take. Anti, me yasa kika tafi kika bar mu? Mu mun fi son facan ki ɗauke mu mu koma. Murmushi ta tare da shafa kan yaran. Nan suka gaisa da Hajja da ita ma har yanzu a tsorace take da musgira. Din da ke can gefe ne ya share ta kamar bai ganta ba. Ta kalle shi tare da yin murmushi domin ta san Din fushi yake da ita saboda ta maido su. Yaro na, ba gaisuwa ko baka ganni ba ne? Kamar jira yake yi ta magana. Cike da mamaki gani ta Din ɗin ya taso da gudun sai ya faɗa jikinta yana kukan da shi kanshi bai ma san dalilin yin shi ba. Cike da nadama an wace kallon wannan shakuwa da yaran suka yi. Na yi nadama. An wata furta, hawaye na bin fuskarta. Me yasa ya kika tafi kika bar mu? Kullum sai Aiman yayi kukan rashin ganin ki. Ina abban mu ne yake? Cewar Din yana mai share hawayensa suka wanke fuskar shi. Ita ma ji ta yi idanunta na zubar da hawaye. Wannan shine karo na farko da ta ga hawaye a fuskar Din. Ina tare da ku, ba za mu taɓa rubuwa ba har abada. Ni da ku mun zama 'yan uwa, ku daina kuka. Kun ji, abban ku yana gaida ku. Yinin ranar jikin Fatima suka wuni sakamakon tsananin sabon da suka yi da ita. Lokacin da ta yi bankwana za ta tafi, nan fa Aiman ya shiga tsala kuka, shi sai ya bi ta. Ba arziki Din ɗin ya amshe shi, tana kuma hawaye, tana hawaye rabuwa da su ta ɓace. Ba laifi tun da dai bayan komawar su gidansu yaran sun ɗan saki jiki da iyayen nasu, amma fa sun fi yarda da Din. Allah mai iko mabuwayi kuma mai tsara al'amura a yanda ya so. Cikin huwacewar shi ce ya baiwa Fatima kyautar da domin yanzu haka ciki ne gare ta, kusa ta kusa haihuwa. Ami, yaushe ne zaki haifa mana bebin mu ma? Aiman ya faɗa tare da kai hannunsa sai ƙaton cikin Fatima. Murmushi ta, kana son ƙane ko Aiman? Eh Ami, guda haka nake so. Ya ƙarasa magana yana nuna mata yatsun shi guda biyu. Dariya su Din da Dina suka sanya ganin wannan shirman na Aiman. Kullum haka Fatima ke zuwa gidan Sidin, da sun dawo makaranta sun san lokacin za su iske ta gidansu. Ganin yadda yaran ke ƙaunar cikin da ke jikin Fatima, komi Aiman ya samu sai ya ce na bebin su ne. Nan fa ta bazama asibiti domin a duba ta. Binciken farko ya tabbatar da maganin da take sha na hana ɗaukar ciki ya riga da ya lalata mata mahaifa. Tashin hankalinta Anwa da kuma Anwar suka shiga ba ƙarami ba ne ba. Na cuci kaina, gashi yanzu yarana na masifar ƙaunar ƙane ko ƙanwa, amma ba za ni iya haifa musu ba, sai dai su ga na wanda ba jinsin su ba ne. Ta ƙarasa maganar ne cikin matsanancin kuka. Ki yi haƙuri, don wannan ita ce ƙaddararmu kuma sakacinmu ne. Sakacinmu ne, mu rungumi yaranmu, Allah ya raya mana su. Allah ya sauƙi Fatima lafiya, Allah ya sauƙi Fatima lafiya, ta haihu ɗanta namiji Sakdin. Murna gurin Fahad abin ba a magana. Tun zuwan shi duniya suka yi mashi huɗuba da Din. Kar ku so ku ga murna gurin su Aiman, hatta Din da ya ji sunan yaron sai da ya ƙara jin ƙaunar Fatima a zuciyar shi. Anwa bata ƙara gane sakacin da suka yi ba sai da Aiman ya fara kuka, dole sai an bar mashi Little. Kasancewar ba jinsin mutum ba ne ba yasa Fatima ba ta son barin shi wurin su, amma ba yanda za ta iya, dole take barin shi domin ƙaunar da take ma yaran ta wuce misali. Haka yaron ya saba da Aiman har bai son ma suna rabuwa. Allah ya azama Anwa tsoron Little domin yaron Ko kyawun shi kaɗai ya isa ya tsorata ka. Sai aka yi rashin sa'a da Anwa ta tsawatar ma da Aiman Little zai canja siffa, ba arziki ta daina shiga sabgar su. Sai dai ta shige ɗaki ta ci kuka ta gode ma Allah, domin ta san sakacinta ne sila. Haka suka riƙa rayuwa da ɗan aljanu cikin gida, babu yanda suka iya. Ga wata irin ƙauna da yaran ke nuna mashi, hatta Din goya Little yake yi da kuma bayan shi. Dina kuwa in ta ɗauka ba ta son ta ba da shi. Sai ya kasance yaron ko wurin Fatima bai son zuwa in yana hannunsu. Samun haihuwa bai canja soyayyar da Fatima ke nuna masu Din ba. A kwana a tashi shekaru sun shuɗe, an aurar da Dina. Din kuwa har yanzu bai taɓa yin ko da budurwa ba. Wani al'amari yana matuƙar tayar da hankalin mahaifan shi. Bayyanar Fawwaza cikin rayuwar shi nan fa lamari ya caɓe, domin cewa yayi ita zai aura. Malami aka kira domin ya shiga maganar nan, ya ce zai iya aurenta domin shi ma ba cikakken mutum ba ne. Mahaifan Din sun sha kuka ganin ɗansu zai ƙaro masu wata tawagar aljanna bayan ta Little da ke rayuwa shi da Aiman tamkar yaya da ƙani. An sha bikin Fawwaza da kuma Din, inda kuma kaɗan ta hana kwalwar Anwa firgicewa, domin har tamburan sarauta aka buga ta ɗiyar sarkin aljannu gidan uwar ango. Ni kam na ce alhamdulillah da sakaci. Sakaci ya yi riba. Haka su Dina aka zo aka cashe ga wannan biki. Fatima ba uwar ango ba a barta a baya ba, sai dai ta haɗa taron su ne na mutanen ɓoye aka sha hidima a gidan uwar ango. Tabbas wannan biki na Din ya zama tarihi a wannan gari, domin hatta gidajen jaridu sai da aka sanya labarin. Aiman kuwa shi da Little tare suka sha babbar riga baka ta baka ce cewar Little ba mutum ba ne. Ba ka taɓa cewa Little ba mutum ba ne. Anwa kuwa ta ci kuka tamkar ranta zai fita. A ce yau ita ce gidanta ya zama gidan baje kolin aljannu. Ita kam sakacinta ya cuce ta. Allah ya ƙara na ce, ni kam ni kaina na ce Allah ya ƙara, kuma na ce madalla. Ango da amarya, Allah ya ba da zaman lafiya ya kawo jinnu jikokin Anwa lafiya. To alhamdulillahi, masu sauraro, duka da muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Sakaci. Ina fata darasin da ke cikin wannan littafin zai amfanar da mu, sana kuma kuskuren da muka yi a cikinsa Allah ya yafe mana. Masu sauraro, duka duka kuma ina ga bari mu dakata kai. To masu sauraro, zakara dai ya hana mai ban kwana. Ko da kwai mai buƙata in miko mashi wannan don kwalelan zakaran. To masha Allahu. Idan dai zakaran nan ya shigo har ya zo ya same ka, to lalle wannan zakara ya zama zakaran aljannu. Ni Mama Hanifa nake ban kwana da ku, nake muku fatan alkhairi. Sai kuma Allah ya haɗa mu a cikin wani sabon littafi mai suna Fatalwa. Bisalam.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban iyawa in ba ka gefe na, kyauta idan kai mini babu mai iyawa. Ah, walla babu mai iyawa. Hakikanin so kai kaɗai na tanadawa, da so da ƙauna ni duk kai zana baiwa. Ta rairaya zana ma da kyautatawa, da addu'a ne maka in za ka yi ficewa. Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar kakan bana iyawa. Ah, ni kawai bana iya. Mun shaƙu ne ni da kai tun yarinta, Mayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan baka tsoro ko da waƙa fafata. Komai na ce ma na